Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Labaran da suke zuwa kai tsaye yanzu daga jihar Zamfara. Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana dalilan da suka sa suka datse harkokin sadarwa a jihar Zamfara. A inda ya wasu jawabai masu mahimmanci bayan fitowa daga taron FEC a nan jihar Abuja. A inda yake bayyana manema labarai cewa ga dalilin da yasa suka bayyana wato shawaran su datse harkokin sadarwa a jihar Zamfara, saboda ana yawan samun informal masu kai labarai cewa in za a kai hari da sauran abubuwa, wanda ya sa sojoji ba su cika samun nasara a kai 'yan ta'addan ba. Hasali ma sojojin suna rasa rayukansu a lokacin da suka je faɗa da 'yan bindiga. Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya bayyana cewa hukumomin tsaro ne suka buƙaci haka, ba wai shi da kansa ba ne ya wato ainihin zartar da hukuncin. Hukumomin tsaro ne suka buƙaci cewa ya kamata a datse harkokin sadarwa da ke jihar Zamfara domin ganin an yaƙi 'yan ta'addan wato la'ada waje ba tare da an samu tasgaro da kuma turjiya ba. Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya ci gaba da bayyana cewa gwamnatin ba ta da wani zaɓin da ya wuce haka. Ba ta da wani zaɓin da ya wuce a datse harkokin sadarwa, ko da kuwa za a samu hasara da abin da ya shafi dukiyoyi, in dai har jihar Zamfara za ta dawo cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya kamar yadda take a baya. Ko lokacin da hukumomin tsaron suka nemi gwamnatin da wato ainihin a datse harkokin sadarwa a jihar Zamfara, gwamnatin ba ta yi musu ba, domin gwamnatin dama a shirye take domin ta ga an kawo ƙarshen wannan kace na ce da kuma tashin tashina da ke jihar Zamfara. Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya ƙara da cewa ba haka kawai yasa suka ɗauki wannan matakin ba, ganin cewa hukumomin tsaron sun buƙaci haka ne suka haɗa kai domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan lamarin, wanda hakan ya yi ma al'umma daɗi domin ganin cewa lamarin zai zo ƙarshe. Wanda a hali yanzu ana ganin 'yan ta'addan na gudu, ana kashe su, suna shiga jihar Sokoto, suna kwararowa makwabta domin ganin sun tsira da rayukansu. Wanda a labarin da muke samu daga wakilin Daily Trust yana nuna cewa da damansu sun gudo sun tsallako ruwa, har ma suka zo suka samu wani ƙauye, suka kori mutanen ƙauyen, suka kama dabbobin suna yankawa domin su samu abin da za su ci su rayu. Nan ma 'yan sojojin gwamnatin suka sake ratsa su suka kora su. Wanda a hali yanzu 'yan bindigan sun rasa yadda za su sa kansu. Wanda ana zargin cewa ma wato sojoji sun rusa sansanoni da yawa, har ana zargin cewa an kama ɗaya daga cikin kasurgumin shugaban 'yan ta'addan da ya addabi wannan yanki. Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya ci gaba cewa gwamnati a shirye take ta wato ainihin ta sadaukar da duk abin da take samu a kamfanonin sadarwa don ganin cewa Najeriya ta zauna lafiya. Sannan daga ƙarshe Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya nemi goyon bayan al'umma dangane da su ba da haɗin kai dangane da ganin an yaƙi wannan lamari. Duk da kasancewan abin da ke zuwa a jihar Zamfara a yanzu na labarai, mutane sun ce suna fama da yunwa da rashin abinci sakamakon yanke harkar sadarwa, domin ba wanda za ka yi waya da shi, ba wanda za ka je ka ce ya kawo maka abinci ya kawo, saboda duk wata harka ta abin da ya shafi intanet da kiran waya a yanzu babu shi. To amma duk da haka da Isa Ali Ibrahim Pantami ya kira ga 'yan Zamfara da su yi haƙuri kan wannan lamari, su ba da goyon baya na wucin gadi ne domin ganin an kawo dawwammamen zaman lafiya a jihar. Wannan shine abin da yake faruwa. Sannan kwamishinan yaɗa labarai na jihar wato ainihin Zamfara, Ibrahim Dosora, ya bayyana cewa lalle an samu gaggagaggan nasara da kuma wato ainihin goyon baya daga al'ummar gari da nasarori wajen ganin an tarwatsa 'yan ta'addan, wanda a hali yanzu 'yan ta'addan na kwasa a jika. Yanzu an waye gari duk wata sansani na wanda kuka sani na 'yan bindiga an wargaza shi, wanda a hali yanzu sun rasa yadda za su sa kansu. Malamai da dama sun nuna goyon bayan su dangane da wannan lamari. Daga ƙarshe Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi kira zuwa ga wannan gwamnati da ta ɗauki mataki a kowane irin hali da ƙasa za ta shiga na tsaro, ta ɗauki matakin datse harkar sadarwa idan an gano cewa wannan harka ita ce hanya mafi sauƙi da zai sa a maganin tsaro a ƙasar. Mutane suna cike da murna da jin daɗi. Duk layar da ka bi ko ina magana ake cewa lalle a yanzu shugaban ƙasa ya yunkuro, ana masa san barka da fatan alheri. A inda wasu malaman ke ganin cewa ya kamata duk malaman da ke sukan wannan gwamnatin wajen ganin cewa ta gaza a wannan karan, ya kamata su yabi gwamnatin domin ƙarin ƙarfin gwiwa wajen yaƙar 'yan ta'addan.
Wannan lamari ya zama lamari ne wanda ya ma mutane daɗi, saboda ganin cewa akwai alaman cewa zaman lafiya zai dawo mai ɗorewa a wannan ƙasa. Akwai alaman cewa zaman lafiya zai zamanto cewa duk abin da ke faruwa a ƙasar nan na tashin tashina zai zama labari, domin kuwa kamar jihar Maiduguri da 'yan ta'adda suka sa ta a gaba, yau gashi an waye gari ba a cika jin labarin ta'addancin a wannan jiha ba. To komai ke ƙarshe zai
da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.